Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yanzu haka daga jamhuriyar Nijar, yayin da ake shirin komawa makarantun boko bayan tsawon watanni 3 ana hutu, malaman makarantun na fuskantar barazana yayin da suke cikin fargaba, musamman a jihohin irin su Tillabéri, Tawa da kuma jihar Diffa. Hakan ta sa malaman suke ƙoƙarin baro jihohin nasu sakamakon barazanar tsaro da suke fuskanta dalilin ayyukan ta'addanci, kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. A don haka ne dai muke amfani da wannan dama wajen sake yin kira ga shugaba Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani tare da gwamnatin CNSP don ƙara tsaurara tsaro akan wannan al'amari da yake fuskantar malaman makarantar. Kamar yadda cikin yabawa tare da jinjina muke ganin cewar wannan gwamnati ce ta al'umma, gwamnati ce mai son zaman lafiya, mai son kawo ƙarshen dukkan ta'addanci a jamhuriyar Nijar da ma waɗanda suke ƙoƙarin tada zaune tsaye wanda ba sa son ci gaban jamhuriyar Nijar. To muna fata wannan kira zai je ga gwamnatin CNSP domin ci gaba da ɗaukan matakai kamar yadda ba dare ba ranar suke ɗaukan matakai don ganin sun inganta rayuwar al'ummar jamhuriyar Nijar. To ilahu jalla mai duka ya ƙara ƙarfafa wannan gwamnati, ya kuma taimake ta akan ayyuka nagari, ya kuma kawo ƙarshen makircin makirai, ya kuma kawo ƙarshen ta'addanci da ma kuma masu ƙoƙarin yaɗa dukkan al'amarin da ba sa su tabbatar da alkhairi a jamhuriyar Nijar ba. Masu sauraro, kafin nan muna roƙonku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin sake ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Tun bayan da ƙasar ta tsinci kanta cikin rikicin yaƙi da 'yan ta'adda, ɗaruruwan makarantun boko ne aka rufe sakamakon matsalar tsaro, inda su tari 'yan bindiga ke yi wa malaman barazana tare da basu wa'adin su kulle makarantun, abin da ke jefa da dama da suka rage a yankunan cikin zaman ɗarɗar tare da nuna buƙatar a cire su daga yankunan domin tsira da rayukansu, kamar yadda wannan malamin koyarwar da bai buƙaci ya bada sunansa ba ke shaidawa tashar DW.
Duk lokacin da ka ji an ce wani ko kuma wasu daga mutanen da suke irin aikin da kake suna fuskantar barazana a yankunan da suke aiki, kai ma zaka ji kana cikin zaman ɗarɗar. Kewayen da muke, wani lokacin zaka ji an ce an zo an ɗauki shanun wani, wasu an zo an kori wani, ko an zo an kama wani. Irin wanga kuma zaka yi cewa kamar kai ma abin zai iya samu ka a kowane lokaci.
Jihohin Tilaberi, Difa da Tawa ne lamarin ya fi kamari sosai, inda gwamnatin ta lura da cewar daga cikin adadin bukatun neman tashi malaman na waɗannan jihohin guda uku ya zarce na sauran yankunan ƙasar, kamar yadda kamar Basiru Kadumani, shugaban ƙungiyar malaman koyarwa ta Izas Nijar a fuskar ƙasa baki ɗaya, ke tabbatarwa.
Tambayoyin da malam makaranta suka ajiye waɗanda ke son su canza jiha, sai aka lura da jihar Diffa, jihar Tawa, jihar Tilaberi, mafi yawa malam makaranta suna so su tambaya su koma su jihohi inda suke ganin kamar da ya yi tsaro ko akwai dama-dama.
Ko a nan jihar Tawa, yankunan Tebaram, Takanan, Tilliya da Yaya, an samu malaman da suka
Inda
fuskanci makamanciyar wannan barazanar, musamman ganin yadda sha'anin tsaro ke daɗa taɓarɓarewa a karkara, in shi kamar da Alhassan Abubakar na ƙungiyar malaman koyarwa a matakin firamare a fuskar jihar Tawa ke cewa.
Tun ba yau ba wannan al'amura suna nan ga zuwa suna komowa, inda za ka ganin mu shi wurin aikin shi saboda rashin tsaro, saboda ko barazana a kai ga rayuwar shi ko kuma ga iyalin shi ko ga dukiyar shi, ko kuma barazanar ta sa garin shi da kanshi ma zaman shi bai dore ba, balle karatun ya samu ya ci gaba. Tun shi ilimi da wajibi ne ga al'umma, ya kamata duk matakan da za a ɗauka domin ilimi ya tabbata a ɗauke su.
Ban da samu wata murya a hukumance ba da za ta tabbatar mana da irin matakan da aka ɗauka a kai. Sai dai Muhammadu Arzika, shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin uwayen ɗiya, ya ce hukumomin sun tabbatar musu da jerin matakan da aka ɗauka, inda ko a shekarar bara suka lura da lafawar hare-haren da kuma barazana a makarantu.
Ba malamai ɗaya na makaranta aka ma barazana ba, sai mu ce duka lakwal kita aka ma barazana. Bara bayan lakwal ta fara, mun yi zama wani atelier nan ta wanda aka yi kasafin irin waɗannan lakwal.
Masu matsala aka yi nazarin kuma matakan da za a ɗauka musu. To alhamdulillah, kuma mun ga abubuwan sun rage, tunda ka san ƙasar Tilaberin kana tunani kwal wajen 900 da wani abu aka rufe saboda barazana irin wannan da aka hana mutane gari zama.
To ko baya ga barazanar ƙungiyoyin 'yan ta'adda, akwai kuma wani ƙalubalen da malaman ke fuskanta, in ji kamar da Basiru Kadamani na Izas Nijar.
Ba sai wanga na 'yan ta'adda ba, akwai waniya an sha gani a nan Nijar, wani ya zo da yuka ko ya zo da ice ko ya zo da taɓarya, shina ma rayuwar malam makaranta barazana. Kenan shi ma duk cikin kamar wani rashin tsaro ne.
To wannan kenan. Masu sauraro, iyakacin takaitaccen labarin da muka tanadar muku dangane da halin da ake ciki yayin da ake gab da komawa makarantun boko a faɗin jamhuriyar Nijar. Al'umma, malaman makarantun dai kamar yadda kuka ji suna cike da rudani tare da fargaba akan wannan al'amari na komawa makarantar sakamakon ta'addanci da kuma ƙoƙarin kawo ƙarshen rashin son zaman lafiya a yankuna irin na su Tillabéri, jihar Tibba, jihar Diffa da kuma jihar Tawa. Kamar yadda dai kuka ji, kira ne na musamman zuwa ga gwamnatin CNSP don ganin an ci gaba da tsaurara matakai ba tare da an ɓata lokaci ba don ganin an kawo ƙarshen dukkan masu barazanar wannan al'amari da suke yi wa 'yan makaranta da ma malaman makarantar, wacce hakan ta sa malaman makarantar, kamar yadda kuka ji daga bakinsu, suke ƙoƙarin baro jihohinsu akan wannan al'amari. To wannan al'amari dai muna sake kira ga Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani don ganin an ci gaba da ayyuka ba dare ba rana kamar yadda ya saba akan wannan fanni na tsaro. Duk da dai a yanzu haka tsawon shekara guda ba abin da za mu ce sai dai mu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai a jamhuriyar Nijar, domin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ya yi iyayensa, ya yi ƙoƙari wajen ganin an kakkaɓe ta'addanci da 'yan ta'adda a jamhuriyar Nijar. Hakan ta sa muke da yaƙini za a ci gaba da ƙarfafa wannan harka ta kawo ƙarshen ta'addanci da ma 'yan ta'addan da masu ƙoƙarin satar dukiyoyin al'umma da kuma waɗanda ba sa son ci gaban jamhuriyar Nijar. To muna roƙo wannan Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani, shugaba mai daraja, adali kuma wanda ya san abin da ya dace, zai iya ƙoƙarinsa wajen ganin an inganta rayuwar 'yan makaranta, musamman ma a yanzu haka da ake shirin komawa makarantun bayan tsawon watanni 3 da aka shafe ana hutu. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya sa za a koma makarantu lami lafiya, za a yi karatu lami lafiya, kuma za a inganta rayuwar al'umma lami lafiya tare da rayuwar malaman ma baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.